Wannan nasiha ce zuwa ga shi Ɗan Bilki Kwamanda, tunda manzo Allah ya faɗa mana cewa ansir akaka zaliman aw mazlum, dan uwanka lokacin da aka zalunce shi to ka taimake shi. Shi kuma taimakon da za ka yi masa in yi zalunci shine ka kama hannunsa ka hana shi yin zalunci. Najeriya ko da aka ce an ba da dama kowa yana da ‘yancin ya faɗi albarkacin bakinsa, ba a kuma ba da dama ba cewa ka keta mutuncin mutane sanda duk ga dama. Maganganu ne guda biyu. Sannan ko ba maganan kundin tsarin mulki a Najeriya, mu a matsayinmu na musulmi, manzo Allah ya ba mu ma'auni gurin magana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In zaka faɗi magana to ka faɗi alkhairi ko ka ja baki ko kai shiru, musamman a lokacin da shekaru suka ja mai. Yanzu ya dumfari wajen shekara 70 da wani abu a duniya. To ya kamata ko a gidan siyasa maganganun su zama na dattijo, ba maganganu irin na yaro ba. Akwai ɗaya daga cikin 'yan siyasa yanzu a jihar Kano, ana ce masa Honorable Garba Kore Dawakin Kudu. Ban taɓa ganinsa ba, amma dai nakan bibi abubuwansa haka wanda suke da alaƙa da siyasa. Za ka ga cewa a cikin maganganunsa akwai dattijantaka, akwai sanin ya kamata, kuma yana faɗar gaskiya a duk inda ya kamata a ce ya faɗa gaskiyar. So abin da kake yi da sunan kishin jama'a ko kishin yanki, wannan da abin da za a ce yana da alaƙa da kishin jama'a ko kishin yankin nan, kowaye zai zo muna goyon bayansa. Amma abin da yake da alaƙa da kuma mutum ya saki kalmomin da suke da alaƙa da cin mutuncin mutane, to su kuma mutanen su ma suna da haƙƙi a tsare, ba kowace kalma ya kamata a faɗa musu ba. Zan ba da misali daga cikin misalai dangane da kalmomin da ya faɗa. Misali, da ya zo zai magana akan gwamnan jihar Kaduna, ya amfani da kalma a kansa gallafiri, kalma ta ɗaya. Kalma ta biyu, bai san komai ba. Kalma ta uku, bai iya komai ba. Kalma ta huɗu, bai koyi komai ba. Kalma ta biyar kuma, ba zai iya yin komai ba. Kalma ta shida kuma, ba za ka gan shi a duk wani abu da yake da alaƙa da alkhairi ba. Kalma ta shida kuma bakwai, cinnaka ne baka san na gida ba. Kalma ta takwas, ba shi da kishin jama'arsa. Kalma ta tara, ba shi da kishin jiha. Kalma ta 10, ba shi da kishin addini. Sannan kalma ta 11, ba shi da kishin komai ma. Sannan kalma ta 12 da amfani da ita kuma butuli ne. To sai ku dawo sai ku auna ku gani. Kun san mun samu kanmu a wani yanayi, jin haushin shugabanni da ake yasa ba ma iya musu adalci. Su in an musu, in suka yi ba daidai ba, to tana nan a matsayin wa. Amma su in aka yi musu ba daidai ba, duk wanda ya yi ba daidan ba shi ya ci wa, ya ci banza, ya ci bilis. To nasihar da za mu yi gare ka, kai a karan kankin kanka, yadda shekarunka suka ja, ka fi kai shekara 70 da wani abu a duniya, ba wanda zai hana ka faɗar ra'ayinka a matsayinka na ɗan ƙasa. Amma fa ka sani ragowar al'ummar musulmi, yadda kake ganin akwai wajibi a tsare mutuncinka, su ma akwai wajibi ka tsare nasuwa mutunci. Wajen magana, Allah subhanahu wata'ala ce mana yayi wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsanu. A faɗa wa bayina idan sun tashi za su faɗi magana, su faɗi magana da take ita cewa mafi kyau, saboda inna shaytana yanzagu bainahum. Da ka faɗi mummunan magana yanzu nan sai shaitan ya zo ya suka wani abu ainihin wato a cikinta. Kuma wannan ba wai ina maganan saboda yanzu akan mutum ɗaya ba ne shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, a'a, duk wanda yake bibiyarsa ya san a lokacin duk da saɓani ya haɗa shi da wani, to yana iya sakin baki ya faɗi duk abin da ya ga dama a kansa. Kai uwa uba, hatta malaman addini wani lokaci in ya ga dama yana iya ce musu ‘yan maula, ‘yan waye, ya faɗi duk maganganun da ya ga dama. Sannan kwanakin nan rigimar da ta taso da aka yi abin da su ‘yan Nijar ɗin suke ce masa kudeta, da aka yi juyin mulki, maganganun da ya zo yana faɗa, wannan maganganun wala suna iya kawo rigima tsakanin Najeriya dawa da Nijar. So mu nasiha muke mai da shi da ire-irensa, shine a shekarunsa da dattijantakarsa, in zai yi magana to dan Allah ya dinga auna, ya dinga kallon yadda yake da mutuncin da ya kamata a tsare masa.
To wanda yake sakin baki a kansu ya faɗi duk abin da ya ga dama, su ma suna da mutuncin da ya kamata a yi mai dan ba zai yiwu ba shi a mai ba daidai ba, mu ce ba daidai ba ne, sannan shi yana yin ba daidai ba, shi kuma a zira masa wa ido. A'a, a wannan ababi ne na nasiha, shi ma ya ji tsoron Allah, ya sani shekaru sun ja mai, abin da ya ɗauko na maganan kishin al'umma da kishin ƙasa ya yi ƙoƙari ya ƙara sa ya cika da shi. Allah ya sa mu cika da imani gaba ɗaya.